Wani sarki ne wanda ya naɗa kansa a ƙasan Ghana, a wani yanki a Ghana, sunan yankin Aflao. Igbo ne wanda suka fito daga Najeriya suke mazauna ƙasan Ghana, sai ya naɗa kansa a matsayin sarki wanda yake wakiltan Igbo kaɗai. To wannan ya jawo cece-kuce sosai a ƙasan Ghana, har ma suka fito zanga-zanga a biranensu cewa ba su yadda ba wani ya zo baƙo daga wani ƙasa ya zo ya ce wai shi sarki ne a ƙasansu, don shi jahili ne, bai san yadda ake naɗa sarki ba. Saboda sarki, kafin ka zama sarki, dole sai ka zo gu ka ci yaƙi, ka ci mutanen gun yaƙi, sannan ka sanar da gunka. Hanya biyu ne ake zama sarki: ko kun zo da farko kuka kafa gun, iyayenku ne suka kafa gun, to za ku zama sarki, ko kuma kuka zo kuka samu mutane sai kuka ci su da yaƙi, suka yi surrender, suka yadda suka bi ku bayan kun ci su da yaƙi, to za ku iya zama sarki. Suka ce ba za su yadda ba haka kawai ana zaman lafiya mutum ya zo ya nemi faɗansu ya ce zai zama sarki ba tare da an naɗa shi ba. To abin da ya bada mamaki a nan shine ya ce ya siya hectare, babban hectare, ƙauye gaba ɗaya ya siye ta. Ya ce wannan ƙauyen zai gina makaranta, asibiti da kuma gidaje, wanda zai ringa taran Igbos, manya-manyan Igbos wanda suka zo daga ƙasar Najeriya, zai ringa karɓe su duk lokacin da za a yi wani babban taro. Sannan kuma ya ce zai gina masarautan shi, babban masarauta wanda zai zama one of biggest masarauta a ƙasan Ghana. Sannan ya ce zai gina asibiti kuma da makarantu. To wannan ya jawo cece-kuce har shugaban ƙasan Ghana Muhammad John Mahama ya kira sa, sai meeting da shi, ya ce yana goyon bayansa a matsayin sarki. Amma 'yan ƙasa sun yi Allah wadai da wannan abun da ya ce cewa yana goyon bayansa, har ma suka ce next election ba za su zaɓe shi ba, zaɓe na gaba ba za su ƙara zaɓen shi ba saboda ya ɓata musu rai. To me ya kawo 'yan ƙasa ba sa son Igbo a ƙasansu? Na farko shine mutanen Ghana sun ce most of Igbo, yawanci Igbo suna rituals. Rituals shine tsafi da yara. Yara ƙanana suna yanke kan mutane suna yin kuɗi. Sannan kuma yara suna tsoron kar yaran su zama hanyar yin kuɗi a Ghana, a ɓata musu tarbiyyan ƙasansu ya koma tsafi, ana yin tsafi da yara. Na farko kenan. Na biyu kuma Igbo suna illegal business, za su ringa abu sai da fake fake ɗin kayayyaki, suna yin abu sai su mai da shi su ce abu mai kyau ne, amma abun bai da kyau. Na biyu kenan. Na biyu kuma an san Igbo suna da dominance. Me nake nufi? Suna da hali kamar na Yahudawa. Suna tunanin cewa su sun fi kowa, sai dai a bi su. Yana ɗaya daga cikin ma abun da har yanzu ba su yi mulki ba. Idan kun duba tarihin Igbo a Najeriya, idan muka shekara 60 da ya wuce ko kuma 70 da ya wuce a Najeriya, lokacin da aka samu mulki, aka samu ‘yancin kai a Najeriya, wanda ya fara mulki a mulkin soja a Najeriya Igbo ne. Ironsi shi ya fara mulki a Najeriya, amma a lokacinsa ne ba a taɓa samun lokacin da aka kashe manyan mutane a arewacin Najeriya kamar a lokacin Ironsi ba. Idan kun iya tunawa, a lokacin Ironsi shi ya sa aka kashe Premier na Northern Nigeria, Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna. Ironsi ne, Igbo ne ya sa aka kashe shi. Na farko kenan. Na biyu, ya sa through Nzeogwu Kaduna. Nzeogwu Kaduna kowa ya san cewa wani Igbo ne wanda ya girma, aka haife shi kuma ya girma a arewacin Najeriya, a gidan Sardauna ya sa shi a firamare, a secondary ya girma, amma kuma shi ne ya zo ya kashe. Ta yaya ya kashe shi? Ta yaya ya kashe Sardauna? Ya zo ne kaman sun zo yin fareti wa Sardauna, ashe sun haɗa wani ƙungiya tun daga barikin soja a Kaduna, suka haɗa wani team of six majors. Wannan gaba ɗaya guda biyar ɗin Igbo ne, ɗayan Bayarabe ne. Sai suka zo kamar sun zo fareti ne a gidan Sardauna. Suna zuwa gidan Sardauna suka kama shi, suka kashe shi, suka kashe yaransa, suka kashe matan shi gaba ɗaya. Ya yi declaring kanshi akan cewa shi ne gwamna na premier na Northern Nigeria. Shi Nzeogwu ɗin shi ne ya yi declaring kanshi a matsayin shi ne gwamna gaba ɗaya na Northern Nigeria, ya yi declaring ɗin kanshi. Wanda Ironsi ne ya shirya musu cewa yadda za su karɓi Najeriya. Aka kashe Sardauna, aka kashe Tafawa Balewa a Lagos, aka ja shi da doki ana jan shi har ya mutu. So kaga tarihin Igbo yana nuna cewa mutane ne wanda suna so su kashe kowa, suna so su kaɗai ne kawai su yi mulki. A tarihi ya nuna haka.
So yana ɗaya daga cikin bayan wannan Ironsi da ya kashe mutane, ya sa aka yi, aka ce to dole dole sai ya kama Njoku, ya hukunta shi, ya kashe sa, in ba haka ba to fa su za su ɗau mataki. Manya-manyan sojojin arewacin Najeriya suka faɗi, irin su Murtala Muhammad, irin su Yakubu Gowon, irin su wannan babban soja na TY Danjuma da su Hassan Katsina da sauran manya-manyan sojoji. Kuma bai ɗau mataki ba a lokaci, shine suka ɗau mataki suka kama shi Ironsi suka kashe shi. Shine ya kawo sanadiyan Ojukwu ya dawo ya ce ya declaring kansa a matsayin shugaban ƙasan Biafra, ya kawo yaƙin basasa da aka yi tsakanin Biafra da Najeriya. So tarihin Igbo, ko lokacin da Turawa suka zo a Najeriya, sun yi bada mulki wa Igbo ba don komai ba saboda Igbo sun zo sun same su cewa ba sa girmama manyan mutane. Mai kuɗi ne kaɗai ake girmama shi a ƙasan Igbo, amma duk shekarunka ba a girmama ka, kuɗinka shine zai baka girma. Su ba su da girmamawa, ba su da ɗa'a, ba su da biyayya. Yankin da aka samu suke da ɗa'a, suke da biyayya shine yankin arewacin Najeriya da yankin Yarabawa, Western Nigeria. Su ne yankin da aka same su suke da tarbiyya, suke girmama manya, malamai da sarakuna. So kowa ya san tarihin Igbo yana tsoron dominancy. Kun san Igbo idan sun zo gu suna so, idan ka ɗauki Igbo, kamar yadda Sardauna ya ce, idan ka ɗauki Igbo as a labourer a organization, a kamfani ka ɗauke shi shine mai gadi, to sai ya tabbatar cewa ya zama shine shugaban kamfanin nan. Don shi ba zai tsaya a matsayin shi ba, a'a, shi ya zai ya zama shine yana saman wani. Shi baya yadda ya zama ana saman shi, shi bai yadda wani ya mulke shi ba, kuma bai yadda cewa wani ya fi shi ba. Shi kullum shi ya fi. Shi yasa suke da matsala da kowane yare. Kuma in ka je yankin su ba sa sai da filaye. In kai wani yare ne, ko ya za ka yi, ba za su saida maka fili ba. Zai wahala ka ga wasu yare. Duk yaren da suka zo gun, sai dai ku zo ku zauna, ku yi haya, ku tafi ku bar garin, amma ba za su yarda su saida muku filaye ba. Kamar yadda suke zuwa, idan kun zo arewacin Najeriya ma za ka ce akwai Igbo a arewacin Najeriya. Duk inda ka sani za ka samu Igbo a arewacin Najeriya, amma zai wahala ka ga Hausawa da ɗan arewa a kudancin East Nigeria, wato kudu maso yamma, a kudu maso kudu, kudu maso kudu na kudancin Najeriya. Zai wahala ka same su saboda mutane ne wanda suke ba sa da hospitality, ba sa karɓan mutane, ba sa karɓan baƙi, amma su suna zuwa ƙasar mutane su karɓi. Ku duba ku gani, ka zo ƙasar mutane ka ce kai sarki ne kuma za ka gina. Aka mishi tambaya, tambayan da aka mishi shine, a matsayinka na sarkin Igbo, shin za ka iya karɓan waƴansu mutane wanda suka zo da Najeriya kamar Hausawa, kamar Yarabawa da sauran yare, za ka iya karɓan su ka taimake su idan taimako ya zo? Kun ji me ya ce? Ya ce a'a, shi wannan sarkinsa kawai na Igbo ne kaɗai, na Igbo ne kaɗai, da kuma suna so su yara su ɗaga yaren Igbo a duniya a san su. Sannan kuma suna so kawai wannan ƙauyen Aflao na ƙasan Ghana, suna so kawai su kawo Igbo ne ya zama na komai shi yana wakiltan Igbo ne kaɗai. Ku ji rashin hikima. Maimakon ka ce a'a, ni sarki ne na kowa da kowa, tunda sai sarki an san shi, shi ba ruwan shi da mutane wannan yaren ka, a'a, shi yana wakiltan kowa da kowa ne. Amma kun ji abin da ya ce, shi fa kawai yana wakiltan Igbo ne. To inda ya samu kuɗi yanzu, har yanzu ana zanga-zanga a ƙasan Igbo. Waƴansu ma sun ce Igbo dole sai sun bar Ghana saboda sun ga cewa suna da mugun manufa, suna da wani shirin da suke so su musu nan gaba, suna so su yi claiming ɗin ƙasan Ghana ma nan gaba. To abin da yake faruwa kenan. Wannan shine labarin da yake ta yawo a intanet a yanzu a ƙasan Ghana. Mutanen ƙasan Ghana hankalinsu ya tashi, sun ce Igbo must go, kamar yadda aka ce musu a baya, Ghana must go, Ghana sai sun bar Najeriya, su ma sun ce Igbo must go. Kar ku manta ba ku yi subscribe na YouTube channel ɗina. In kana son videos ɗina, ka yi subscribe na YouTube channel ɗina, ka danna kar ka wuce baka danna ba. Allah sa mu dace.